Garin Bauchi, ba wani guri ba, a don ku 'yan Bauchi ne, a garin Bauchi. Mata ne aka auro ta, ta zo ta samu uwar gida tana zaune, ke ba kya san abin da zaki ma wata? Wallahi yaƙin Allah ba a shiga faɗin Allah. Kar ki ga kamar kin je wurin boka, Allah ya barki da wannan, ya barki da wannan jarabawan. Ki ɗauka kin ci gari, na rantse da Allah ran da asirin ki zo to you surprise. Ta zauna, ta raba mutumin da kin zo kin same ta fa. Ita uwar gidan ba cewa ta yi kara auro ki ba. Ba ta ce kara auro ki ba. Ba ta ce kara auro ki ba. An auro ki, an kawo ki. An kawo ki. Kika zo kika raba mata da ƴaƴa da mijinta, kika raba ta da ƴaƴanta bakwai. Kika raba ta da ƴaƴanta bakwai. Wata rana da Allah ya tashi tonan siriri, na ruwan Allah, babu ruwan Allah. Kawai sai ta ce za ka daga ɗaki na ku shiga ki gyara mu, ki cire mu datti a ƙarƙashin gado. Suka ɗaga matras, aka cire katako katakon gado, kawai sai ga wani ƙwarya an ɗaura wata mata, rufe mata ido, an yi mutum mutum, an ɗaura mata hannuwa bayan ɗaura ƙafa. Ƴaƴa ko kowanne after the order ga suna, an raba su da baban, an raba su da baban. Yara suka kwashe suka je suka banka wuta. Mama na da ita mai ɗaki tana dawa da mijin ya ɗaga ido ya kai ta dinga dukanta da ƙyar ƙwace ta. Ranar auren ya ƙare. Ido ya buɗe. Akwai wacce aka yi bar faɗa muku, ta an yi bokanci ya gagara, an yi bokanci ya gagara, an yi bokanci ya gagara. Akwai auren za a yi. Dole kawai za a yi auren. Aka kulla aure. Sai mai bokan ya ce mata amma sai dai ta zama mai wanke-wanke da shara. Za a yi auren amma za ta zama mai wanke-wanke da shara. Tun da aka kawo ta, aka sa kayanta a boys quarters, mijin bai ƙara tunawa yana da wata mata ba. Shekara 7. Ƴan uwanta ba sa zuwa neman ta, ba ta tunani, ba ta tuna kawai tana da wata. Me zai faru? Sai ranar kawai ta zo mutuwa. Sai ta kira wannan kishiyar nata, ku duba ciwon kan, saboda zuciyar ya riga ya kafe, ya riga ya zama mummunan zuciya, ba tsoron Allah a ci kwata-kwata. Da tsoron Allah ta zo kan garar, tana nan za ta mutu, tana ganin ciwo ya ci ya ki jinya, amma tana ba da wasiya da mummuna zuciya zai tafi gaban Allah saboda zuciyar ya riga ya gurɓata. Ya riga ya gurɓata, ya riga ya lalace zuciyar. Kawai sai ta ce ma wannan matar da aka aure ta shekara 7 ɗin nan, sai ta ce mata dan Allah ina so in baki amana. Sai ta buɗe gadonta mai rumfa. Ta ce ga wasu tsuntsaye biyu, kin gansu a ƙarƙashin gado? Ta ce eh. Kin gansu? Ta ce dan Allah ko bayan raina ki riƙa ba su abinci. Ta ce to kawai abin da nake so ki min, har bayan ranta ma an binne ta bata yadda wannan ta yi walwala ba, bata yadda ba. Ku ga zuciya, za ki mutu baki san me za ki tarar a rami ba. Mala'ikan mutuwa zai ɗauki ranki, za a ce a binne ki a wannan rami da kake sai halinki, amma kina barin bayar ƙura, kina barin bayar ƙura. Sai kawai buɗan bakinta kawai sai ta ce to ana fara a fara tashi ko mata ta rasu. Sai ta tuna amanan da aka bata, sai ta kira ɗan mata babba, ta ce mamanka ta bani wani amanan wasu tsuntsaye, ni dai ba zan iya ciyar da su ba, gashi nan amanan ku ne ka ciyar. Sai ce ta ijam, wai kuma zan ciyar da wani tsuntsu an rufe musu ido a ƙarƙashin gado, wani tsuntsu ne wannan? Aka kira babansu. Ana kiran baba, baba ya zo ya ce to waye wannan kuma? Aka je aka kira limamin unguwa, ya zo ya yi alwala, ya yi addu'o'i, ya kama tsuntsu ya kunce, ya kama tsuntsu. Shikenan sai miji inna lillahi wa inna ilaihi, wani iri wani iri kamar zai faɗi, ta ma kai kamar wace wane, sai runguman juna sai kuka, kina ina kana ina, sai kuka. Kin tafi gaban Allah, asiri ya kwarɗe ya warɗe ya kunce, kin ba su suna cin walwalan suna cin honeymoon, kin tafi can kin kulla tsiya. Ba shi kenan ba, ba mugu zuciya kai ki ya baro ba, shedan kuma zuwa ta wanne wanne.